Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da za a fafata a ƙarshen mako. A gasar ajin Premier, kamar yadda ka sani, akwai jerin wasanni musamman a ranar Asabar: Tottenham Hotspur tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, akwai Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Luton Town, akwai karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley, wanda duka za mu dubi waɗannan jerin wasanni kafin mu dangana gasar cin kofin La Liga, mu ji bayanan da suke fitowa daga sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, dan akwai bayanai marasa daɗi maganan gaskiya da suke fitowa daga sansanin ƙungiyar ta Real Madrid bayan ya tabbata cewar ɗan wasa Arda Güler ya koma fagen rauni yayin da ya koma ɗakin jinya ke ci gaba da karɓar magani a daidai wannan gabar. Za mu dubi wannan bayani tare da tattaro maka bayanai dangane da abubuwan da suka shafi ɗan wasa Arda Güler, kuma za mu yi sharhi a kansa kafin kuma mu dubi sauran jerin labarai da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, musamman daga filin wasa na Chelsea, karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Ka san an ce karawa dama shi ɗan zamba ne. In ka dubi wannan ɓangaren, ka dubi wannan ɓangaren, domin kowa ya san abin da yake tafi akan hanyarsa da za a tunkari wannan wasa. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai gabaki ɗaya tare da sauran labarai da muke ɗauke da su a ɓangaren ƙwallon kafa a daidai wannan lokaci a halin yanzu. Ba tare da ɓata lokaci ba dai, tun da magoya bayan Real Madrid akwai ruwa a zuciyarsu a halin yanzu, yayin da aka samu ɓangarori daban-daban inda zuciyarsu ke tafasa. Dama tuntuni zuciyar magoya bayan Real Madrid ya riga fara tafasa tunda Carlo Ancelotti ya ke ba Arda Güler dama a karawan Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rayo Vallecano, tare da wasanni da aka fafata a gasar cin kofin zakaru. A tsakiyar mako ma ɗan wasa Arda Güler bai samu damar murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba saboda wasu dalilai wanda Carlo Ancelotti bai tashi furta ba sai a ranar Juma'a nan a shirye-shirye da Madrid din take na tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To bayanai dai sun tabbatar da cewa kamar yadda Carlo Ancelotti ya furta, dan wasa Arda Güler dan wasa ne wanda ya samu rauni tun kafin karawar Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Braga, a cewar bayanan da suka fito daga bakin Carlo Ancelotti, wanda shine dalilin da yasa dan wasa Arda Güler bai samu damar murzali da a karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Braga ba a gasar ta cin kofin zakaru. Kuma a halin yanzu da ake shirin tunkaran wasannin ƙarshen mako, Carlo Ancelotti ya fito ya warware bayanai inda ya bayyana cewar Arda Güler tabbas ya samu rauni kuma ya koma fagen jinya a halin yanzu. Carlo Ancelotti a furcin da yi a lokacin da Madrid take shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Valencia da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi, ya bayyana cewar ya ga matashin dan wasa Arda Güler ya kwantar da hankalinsa, babu sauri a cikin wannan al'amari. Tabbas wannan lokaci mai ɗauke da cikakken ƙalubale tare da wato rashin jin daɗi dangane da yadda abubuwa suke tafiya da kuma takaici da ɗan wasan ke ciki, amma ya bayyana wa ɗan wasan cewa yana da goyon bayan Real Madrid 100% kuma ɗan wasa ne mai nagarta, shi yana ɗauke da nagarta mai matuƙar yawa. Shi yasa ƙungiyar ta Real Madrid take ganin da wasu 'yan shekaru ɗan wasan zai taimaka mata, zai kuma yi tasiri a cikin togarta na ganin sun farfado da makubar Real Madrid din sun ci gaba da takawa kamar yadda 'yan wasa a halin yanzu a Real Madrid din suke taka rawa a ƙungiyar, kamar yadda shi Carlo Ancelotti ya furta. Dama ni na riga na faɗa, wannan ɗan wasa kamar yana buƙatan ya koma ɗakin ɗaga nauyi ne, ka gane, ɗan ƙara ƙwari. Ni dama na san ɗan wasan bashi, in ka gan shi a ida ka san kawai bashi da ƙwari gaskiya. Ni na yi tunanin haka, yaro ne ɗan ƙarami, ɗan ƙaramin yaro ne yanzu yake ƙoƙarin tasowa. Komawansa wannan ɗakin ɗaga nauyi zai tallafa masa na ganin cewar ya ɗan ƙara kauri. Wannan kaurin da zai tallafa ƙashinsa ya ɗan ƙara ƙwari. To wannan ƙwarin shine zai hana ɗan wasan tafiya raunuka akai-akai. Kaga raunin ba fa rauni guda ɗaya ba ne yake tafa ma yake tafa, a'a, sabon rauni ne ko da yaushe fa. Tun zuwansa Madrid yanzu ya jinya raunuka guda uku. Dama magoya bayan Barcelona sun tashi a dawarsa sun ce ai dama sabon Eden Hazard Real Madrid ta ci fano. Amma wannan dan wasa Arda Güler yana da isasshen lokaci da zai iya komawa ɗakin ɗaga nauyi ya ƙara ƙwari, ya ƙara ƙarfi da kuma ƙaro nagarta. Dan gaskiya yaron ya iya ƙwallo. In ka dubi yadda yake ball a atisayi, malam, zaka ce Arda Güler dan wasa ne. Bayani na gaskiya, duk adawanka sai ka tabbatar da cewa wannan yaro ya iya murzali da ko shakka babu. Amma bayani na gaskiya shine yanzu dan wasan yana cikin lokaci mai ɗauke da ƙalubale kamar yadda shi Carlo Ancelotti ya bayyana, kuma a cewar wasu rahotanni dan wasan zai yi jinya ne na tsawon wata guda kafin kuma ya dawo ya fara lissafin dawowa fagen daga. Dama abin da ya sa ma Carlo Ancelotti ya ke ba shi dama ya murzali da duka saboda ana lallaba shi ne.
Lallaba shi ake, ana lallaba shi ne saboda kada bai gama murmurewa daga raunin ba, saboda yanayin kashin sa, kasan yaro ne, su bai gama murmurewa ba, suna tunanin kar su masa hanzari ya dawo shige cikin togar ƙungiyar ta Real Madrid. Shi yasa duka aka ajiye shi a wannan mataki don a tafiyar da abubuwan a hankali. To gashi a yunkurin da ake na tafiyar da abubuwan a hankali ma gashi ya sake samun rauni. To Arda Güler abubuwan fa sai a hankali gaskiya, sai an hada da sallah da salati tare da addu'o'i daga sassa daban-daban kafin a shawo kan wannan al'amari na raunin dan wasa Arda Güler na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Abin ya fara yawa ko shakka babu. Magoya baya suna so su ga murza leda, amma ina, magoya bayan Barcelona kuma baki har kunne, saboda suna jin daɗin yanayin yadda abubuwan suke tafiya tunda su suka fara zuwa zawarcin dan wasan. Sai Madrid ta je ta musu kaka gida, ta nuna kuɗi tare da tarihi, ta ɗauki wannan ɗan wasa ta kuma tafi da shi filin wasa na Santiago Bernabeu. Gashi dai har yanzu an kusa kaiwa tsakiyar kakan wasa, Arda Güler bai murza wasa ba ko sau guda a cikin wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance wannan matashin ɗan wasa a daidai lokacin da Madrid take shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia. Karawa da Valencia wasa ne wanda a shekarun da suka gabata zaka ce tabbas wasa ne wanda za da yi matuƙar yan kallo a cikin sa. Amma kakar da ta gabata ya baka bayani da zaka sani dangane da cewar fa wannan wasa ba wani wasa ne wanda ya kamata a daga hankali a gare shi ba. Dan a kakar da ta gabata da gumun goshi ta haye rijiya da baya da kyar Valencia ta samu nasarar karewa a mataki na 16 a gasar cin kofin La Liga. Duk da cewa a wannan kakar ta farfado, ta ɗan yi wani ɗan takaitaccen tafiya mai kyau a gasar ta cin kofin La Liga, wanda hakan ya kai ta ga mataki na 8 a halin yanzu a gasar. Duk da haka dai ba iya cewa za ta dangana filin wasa na Santiago Bernabeu ta doke Real Madrid. Ga ɗan wasa Jude Bellingham ya tabbata cewa ya murmure, tunda idan ana maganar zira kwallaye ne dama a cikin wannan tawaga ta Real Madrid ɗan wasa Jude Bellingham shine akan gaba. To dan wasan ya murmure kamar yadda bayanai suka fito daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid sun bayyana cewar dan wasa Jude ya shirya tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ya shirya tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia a daidai wannan gaban kamar yadda bayanai suka nuna. Za mu jira mu ga wannan wasa ƙarfe 9, kuma rawar da jerin 'yan wasan Real Madrid suka taka, musamman 'yan wasan su na gaba, zai ƙara ba su ƙwarin gwiwa na ganin cewar Madrid din ta kama Sevilla kawai ta taka Valencia ka abuwa ta taka wuyanta ta wuce, ta kuma kwashi isassun maki uku, musamman bayan barin maki da ta a karawanta a makon da ya gabata da Rayo Vallecano a gasar ta cin kofin La Liga. Gashi dai ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona da ke saman teburin ita ne za ta tunkari Rayo Vallecano a ƙarshen wannan mako. Za mu jira mu ga yadda waɗannan wasanni za su gudana kafin a ranar Lahadi mu ga karawar Barcelona duka dai a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. Kamar yadda ka ji, Rayo Vallecano za ta tunkari Girona wanda take riƙe da saman teburi, yayin da a gefe guda akwai karawar Almeria da Real Sociedad, Granada da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe, Osasuna da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Las Palmas. Real Madrid ƙarfe 9 za ta barje gumi da Valencia, wasan da zai gudana a filin wasa na Santiago Bernabeu a daidai wannan lokaci tsakanin ƙungiyar ta Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Valencia a daidai wannan gabar. Kada ka manta shagon nan na Ana Ruwa Herbal Medicine dai har yanzu bai gajiya ba. Yana ƙara jan hankalinka, yana kuma ƙara gaya maka cewar ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki magunguna masu nagarta da ke cikin wannan shago. Musamman wannan magani na Mi Annu da muka kwana biyu muna tallansa a daidai wannan gabar. Maganin nan na Mi Annu magani ne mai matuƙar amfani kuma zai matuƙar tallafa maka, musamman idan kana da mata da ke da ƙalubale da matsalar da take fuskanta na mahaifa ko matsalar haihuwa ko abin da ya shafi ciwon ƙirji ko ƙaiƙayin gaba, ko kuma ciwon da ya shafi wato cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ko ciwon ido ko kuma tari, ko cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Duka wannan magani na Mi'anu da kake gani zai kama ka sauƙi idan har ka mallake shi dangane da waɗannan ƙalubale gabaki ɗaya. Mutane daga sassa daban-daban a kwanakin baya bayan nan sun lalibe ni musamman domin su ba da wato saƙonsu na jin daɗi da suka yi amfani da wannan magani tare da bayyana min irin tallafi da ya musu. Muna ɗauke da waɗannan bayanai ma idan kana son jin su zaka iya lalube ni a wayarka ta hannu domin ganin cewar na tura maka waɗannan saƙonni daga bakin mutane daga sassa daban-daban wanda suka ji daɗin amfani da wannan magani. Idan har ka mallake shi, wannan magani na Mi'annu ko shakka babu yana da matuƙar tasiri. Kazalika ba shi kaɗai ba, wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka maka akwai maganin da na Red Lion, wanda magani ne shi ma wanda ya ta'allaka akan ƙarfin maza. Magani ne wanda zai baka abin da kake buƙata a daidai lokacin da kake bukatarsa idan har ka mallake shi, tunda maganin shi ma yana da matuƙar tasiri ko shakka babu, musamman idan ka lalube su akan lambar waya ta 08025307274, inda a wannan lambar tasu shine zaka lalube su a WhatsApp domin ku tattauna. Kuma.
Kuma insha Allahu za ka samu abin da kake buƙata ko shakka babu. Za ka iya lalibar su a wayarka ta hannu 07033731112, wanda shi ma lamba ne da za ka iya lalibar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine domin ganin cewar ka samu abin da kake buƙata kuma ka mallaki wannan magani na Me and You ko kuma na Red Lion gabaki ɗaya daga wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. Kai ba ma waɗannan jerin magunguna kawai ba, duk wani cuta da kake fama da shi za ka iya lalibar wannan shago domin ganin cewar ka samu abin da kake buƙata. Idan dai har ana maganar magunguna ne, magani ne wanda ba wai bacci ake ana tashi ana haɗa shi ba, ana amfani ne da abin da Alkur'ani ya faɗa. Tun da kaga inda ana magana Alkur'ani ba a maganan wasa, shi yasa shago ne wanda yake da magunguna na addinin musulunci wanda zaka dangana domin ganin cewar ka mallake su kuma ka samu abin da kake buƙata. A matsallake waɗannan bayanai mu dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila akwai jerin wasanni da za a fafata. Tun da misalin ƙarfe 1:30 ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham za ta tunkari Wolves a filin wasa na ƙungiyar ta Wolves. Bayan nan akwai karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley da misalin ƙarfe 4. Akwai karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Luton Town ƙarfe 4, Crystal Palace da Everton ƙarfe 4, yayin da AFC Bournemouth za ta barje gumi ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila da misalin ƙarfe 6:30. Mu dubi waɗannan jerin wasanni, musamman wasanni uku da na lissafo, Manchester United, Tottenham da wato Arsenal. Wannan wasa na Tottenham da zai gudana da misalin ƙarfe 1:30 wasa ne wanda fa ina ganin za a ɗibi 'yan kallo a cikinsa. Me yasa na ce haka? Saboda idan ka dubi tawagar Tottenham, duk jerin 'yan wasan da suke ji da su wanda suka tallafa musu na ganin sun yi irin tafiyar da suke a gasar cin kofin La Liga, kusan mutum huɗu babu su a cikin tawagar. Christian Romero ya karɓi jan kati. Ga ɗan wasan da suke taka leda tare da shi wato Van de Ven, shi ma baya nan saboda rauni da ya samu. Ga ɗan wasa Udogie wanda ya karɓi jan kati. James Maddison shi ma baya nan. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta wato Tottenham Ange Postecoglou wanda ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci dan wasa James Maddison din tare da dan wasan baya Van de Ven duka raunukan da suka samu raunuka ne masu matuƙar wato muni, wanda ake tunanin duka 'yan wasan za su kai zuwa shekara ta 2024 kafin su da bagen dagawa ƙungiyar Tottenham. Mai horaswan ya tabbatar da haka ne bayan ya lashe kyautarsa na gwarzon mai horaswa na gasar ajin Premier karo na uku a jere. Shi ya lashe na watan Agusta, ya lashe na watan Oktoba, gashi ya lashe watan Agusta, watan Satumba, watan Oktoba, duka shi ya lashe waɗannan kyaututtuka gabaki ɗaya. Gashi kuma a halin yanzu 'yan wasan da suka tallafa masa mafi akasarin su da ya kai ga wannan mataki suna jinya. 'Yan wasan baya na ƙungiyar Tottenham za a iya cewar sabbi ne gaba ɗaya za su shigo banda Pedro Porro. Shi kaɗai ne kawai ɗan wasan da zai ci gaba da makale a gurbinsa. Za mu jira mu ga yanayin 'yan wasa da shi mai horoson zai amfani da shi musamman a ɓangaren tsaron baya. Kuma idan kai la'akari da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves a wannan kakar babu ƙungiyar da ta kai ta ɗaukan ƙwallo ta kai ɓangaren akwatin yadi na 18 na abokiyar karawanta a wannan kakar cikin hanzari kamar ita. Dan ta yi wato irin wannan abu kusan sau 13 kuma ta fi kowane ƙungiya aikata haka a gasar ajin Premier a wannan kakar. Kaga hakan ya sanya ƙungiyar Tottenham a cikin ƙalubale ko shakka babu. Amma ba kai ƙwallon ba da suka kai ƙwallon mai suka yi da ita ni shine abin da nake so in san. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa na Tottenham zai kasance a daidai wannan lokaci a filin wasa na ƙungiyar ta wato Wolves wanda zai gudana da misalin ƙarfe 1:30 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi kamar da na ga maka. Kazalika ko a filin wasa na Emirates ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal za ta karɓa kuncin Burnley a daidai wannan lokaci. Wannan ƙungiya ta Burnley kamar yadda Vincent Kompany ya faɗa dama za su ɗan ɗauki lokaci kafin su fahimci gasar ajin Premier. Kuma bisa ga dukkan alamu haka bayani yake. Don ƙungiyar ta Burnley a wannan kakar kawai kon gaba kon baya ake yi. Taku bi gaba shida baya. Haka suke kawai a gasar ajin Premier a halin yanzu. Amma za mu jira mu ga wannan lokacin da zai kasance dan fa idan ba su fahimci gasar akan lokaci ba, sai dai su yi lissafin danganawa kawai gasar Championship kamar inda suka fito domin ganin cewar sun koma sun sake fafatuka don su dawo gasar ajin Premier. Dan ka san fa gasar ajin Premier ba wasa aka zo yi ba, kowa aiki ya zo yi, idan ka tsaya kana wasa mamaki za ka sha. Amma dai na san duk tsiya ko me suka taka ko min shirin su kuma ba za su fara taka rawar gani akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ba, kawai shine abin da na sani. Bani na gaskiya kenan. Dan Arsenal dai a wannan kakar ƙungiyar gaskiya tana taka rawar gani, musamman idan alƙalan wasa ba su ga damar su jika musu aiki ba. Wannan bayani na alƙalan wasa na kawo shi ne saboda bayanan da suka fito daga bakin kwamitin da aka shirya domin ganin cewa sun bibiyi hukunce-hukunce da aka yanke a ƙarshen makon da ya gabata a gasar ta ajin Premier, wanda wannan kwamiti duba na tsaraki da ya dangane da karawar Arsenal da Newcastle United ya tabbatar da cewa Ƙwallo da ɗan wasa wato Anthony Gordon ya zira a ragar ƙungiyar ta Arsenal ya tabbata cewa tabbas wannan ƙwallo ta tsaya, kuma ƙwallo ne wanda ta cu halastacciya ce. Abin nan ya ɗaure min kai in ga maka. Ni na gaya muku ai dama, idan har wannan ƙwallo bata fita ba kuma babu satar gida, to fa mun gani da idanmu dan wasa wato Joelinton ya ture Gabriel. Maganar gaskiya kenan. Mun gani wannan da idanmu, ba sai an ga mana ba, ya saka hannu ya tura shi a fili yake wannan, ya ture shi, ya ture shi, babu wani sauran dogon bayani, kawai ya tura shi shikenan. Amma wai ka ce min wai babu a cikin waɗannan laifuka uku ba ya ɗaya, haɓa, wallahi ba zan yadda ba. Muna gani ba dan kuna yanke hukunci ba shine zai samu yadda da duk abin da kuka ba. Amma muna kallon abubuwan nan. Kawai dai bayani na gaskiya shine an cuci Arsenal, an cuce su shikenan. Amma dai wannan ƙwallo da aka zira gaskiya ba halastacciya ba ce, duk da sun yanke hukuncin kuma an riga an doke. Ni jira nake ma gari sun cire bayani a hukumance social kutar alƙalin wasan a gasar ajin Premier na haƙuri da za su ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance, amma wannan kara wasa ne da zan tsammaci Arsenal gaskiya 'yan wasan ta tashi su tsaya, ko da cewar Bukayo Saka bai warke domin murza wannan wasa ba, ko da shi ma Martin Odegaard bai warke kamar domin murza wannan wasa ba, dan kamar yadda mai horaswa Mikel Arteta faɗa, yana fatan cewar zai duba na tsanaki ne a mintin ƙarshe domin ya ba da dama wa shi dan wasa Martin Odegaard tare da Bukayo Saka su murza wannan wasa, sai an kai ga mintin ƙarshe kafin yanke hukunci. Dan shi mai horaswa Mikel Arteta yana fatan ma dan wasa Bukayo Saka zai kasance a mataki mai kyau domin ya dangana ƙasar Ingila ya murza mata lida. Ga dan wasa Martin Odegaard wanda shi kuma ana ganin watakila ko da ya murza wannan wasa ba zai dangana ƙasar Norway domin ya tallafa mata a wasannin ƙasashe da za a fafata na ƙarshe a wannan shekara kafin shekara ta 2024 ba. Za mu jira mu ga yadda al'amuran za su kasance. Thomas Partey tare da Jurrien Timber da kuma dan wasa Emile Smith Rowe, kamar yadda mai horaswan ya tabbatar, duka suna nan suna jinya kuma ba za su dawo ba domin tunkarar wannan wasa da Arsenal za ta yi da ƙungiyar ƙwallon ta Burnley a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila. Matsallake waɗannan bayanai na Arsenal kuma dangana filin wasa na Old Trafford, Manchester United. Kai, ana rikici a inda ake yin sa. An ga maka abubuwa suna faruwa a filin wasa na Old Trafford. Amma duk mu ajiye su a gefe. Komin tashin hankalin da yake cikin ƙungiyar, komin kalubalen da take fuskanta, idan ka arba zaka ce Manchester United za ta doke Luton Town. Kawai shine abin da na sani. Ko menene kai, ko 'yan wasa ba sa san mai horo son, ko suna son sa, ko faɗa ake, ko shaƙe-shaƙe ake a atisayen da ake a ƙungiyar, ko mene yawa, ko ba atisaye ma ƙungiyar, ya kamata su doke Luton Town. Dama magoya bayan Liverpool za su ce maka kai Luton Town suna da kyau ba, dama Luton Town suna ƙoƙari a gida. Maganan gaskiya kenan. To yanzu kuma filin wasa na Old Trafford za su zo za su tunkari Manchester United. Karawar Manchester United da Copenhagen, akwai abin da na gani a wannan wasa, wanda wannan abu da na gani abu ne wanda na kwana biyu ban gani ba tattare da ƙungiyar ta Manchester United. Amma jan katin Marcus Rashford tare da abin da ya faru na doke ƙungiyar da aka a wannan wasa shine ya sanya kowa ma bai tsaya ya kalli abu mai kyau da ya fito daga wannan kara, musamman mintuna 45 na farko ba. A gasar ajin Premier da Manchester United ta samu nasarori a wasannin ta shida gaba ɗaya, duka da ƙwallo ɗaya take samun nasara a kai. Sai kaga 2-1 ko 3-2, duk dai haka nasarorin na ta suke, ko 1-0, duk haka nasarorin na ta suke. To a gasar cin kofin zakaru, a wannan wasa da suka fafata da Copenhagen, maganin gaskiya kafin wannan jan katin Marcus Rashford, 'yan wasan ƙungiyar sun tashi tsaye sun taka wasa fiye da yadda suke takawa a baya. Dan ba zan iya tuna lokaci na ƙarshe da Rasmus Højlund ya samu damammaki da ya zura ƙwallaye cikin kwanciyar hankali haka ba. Rasmus Højlund ƙwallo biyu ya zira kamar yadda ka sani, kuma ƙwallo na farkon shi aka nema ma Scott McTominay ne ya haɗo ta ya zira ta a raga wannan ƙwallo. Ƙwallo na biyu Alejandro Garnacho ne ya fita ya buga wannan ƙwallo mai tsaron raga ya ture masa, shi kuma ya zo ɗauka zira ta a raga. To wasanni shida kenan kafin wannan wasa da Rasmus Højlund bai samu dama a gaban raga ko guda ɗaya ba. Sai a wannan wasa da United ta fafata da Copenhagen. To kaga abin yanda yake, wannan affa abu da suka yi a mintuna 40 na farko shine abin da Erik ten Hag ya kamata ya zauna ya duba ya kuma fitar da bayanai masu kyau daga ciki wanda zai sa ƙungiyar ta fara gini dangane da abubuwan da ke tafi a gabanta, musamman bayan hutun wasannin ƙasashe. Dan gaskiya idan har ba su fara ginin nan tun yanzu ba, akwai matsala. Lokaci ya riga da ya ƙure ma a daidai wannan lokaci don har ana maganar samun gurbin fafata wasanni a gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Dama ɓangaren da aka fi damuwa da shi a cikin wannan tawaga shine ɓangaren gaba. Bangaren 'yan wasan gaba a cikin tawagar Manchester United ba sa iya zira ƙwallo. Marcus Rashford yana gwagwarmaya maganar gaskiya, tunda mun ga furcin da shi mai horaswa Erik ten Hag yana cewar zai ci gaba da haƙuri da wannan ɗan wasa, zai ci gaba da bashi dama har ya ga inda ɗan wasan zai kai wannan dama da zai bashi domin ganin cewar ya fara zira kwallaye. Marcus Rashford yana Maya magana ta gaskiya a cikin wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, wanda mai horaswa Erik ten Hag ne ya tabbatar da cewa shi ma dan wasa Jonny Evans zai rasa wannan karawa na Manchester United. Tuni dai bayanan da suka fito daga cikin ƙungiyar suka tabbatar da cewa babu wani shiri da ƙungiyar take da shi na sallaman Erik ten Hag ko na minti ɗaya. Kuma shine dama abin da ya dace. Duk wani gwagwarmaya da za a yi a yi shi, Ten Hag yana nan. Duk me za a yi a bashi kakan wasa guda, kuma duk bayan wannan idan har bai yi abin da dace ba shikenan, nan kan ni ma yana ɗaya daga cikin waɗanda za su ci a kore shi. Amma yanzu kam a bar shi ci gaba da aikinsa kawai. Za mu jira mu ga wannan wasa da Luton Town da misalin ƙarfe 4 a filin wasa na Old Trafford, Manchester United da ƙungiyar ta Luton Town. Mu tsallake wannan karawa baki ɗaya ko a daidai wannan lokaci kafin mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su a sauran manyan gasanni. Kada ka manta kana da damar da za ka yi laluba na akan lambar waya ta mu tattauna domin ganin cewar ka mallaki ɗaya daga cikin jerin riguna da kake gani a halin yanzu. Waɗannan riguna riguna ne masu kyau, masu nagarta, wanda a halin yanzu da ake yunkurin shiga lokacin sanyi, tabbas waɗannan riguna za su tallafa maka idan har ka samu ka mallake su domin ganin cewar ka samu abin da kake buƙata. Idan har ka lalube ni akan lambar waya ta, za mu tattauna da kai domin ganin cewar ka samu abin da kake buƙata insha Allah. Idan har muka tattauna da kai kamar yadda kake ganin lambar waya ta, jerin riguna ne masu nagarta, riguna ne masu kyau, wanda idan har ka same su ko shakka babu za ka ji daɗin amfani da su a ko ina kake a faɗin duniya. A daidai wannan lokaci ne mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su a duniyar ƙwallon kafa, musamman jadawalin wasanni. Gasar ajin wato Serie A ta ƙasar Italiya, akwai jerin wasanni da za su gudana, musamman karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan da Lecce, akwai wasan Juventus da Cagliari, kazalika akwai Monza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Torino. Gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus, Augsburg da Hoffenheim, Bayern Munich da Heidenheim, da kuma karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta VfB Stuttgart da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. A gasar cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa, Reims da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSG da misalin ƙarfe 5 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi a gasar cin kofin La Liga, kunci a gasar cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa. A sauran jerin bayanai da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, mutum da muna birnin Paris ta ƙasar Faransa ne, mu makadi a nan. Ɗan wasa Kylian Mbappe an bayyana cewar jerin ƙungiyoyi da suka hada da Newcastle United, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea tare da Liverpool gabaki a shirye suke domin ganin cewar sun yi tayin ɗaukan wannan ɗan wasa. An bayyana cewar jerin ƙungiyoyin dai gabaki ɗayansu a shirye suke domin ganin cewar sun shiga domin su dukufa ka'in da na'in dan ganin sun cefano Kylian Mbappe, wanda ke shirin shiga watanni shidan ƙarshe na kontraginsa. Bayan ya tabbata cewar a cewar rahotanni Real Madrid ta janye daga zawarcin wannan ɗan wasa mai shekaru 24 a daidai wannan lokaci, ko 25 ne ma, 25, tunda sun fi mayar da hankali yanzu akan Jamal Musiala. To shine dai. Amma za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kazalika a Real Madrid ɗin an bayyana cewar ɗan wasa Alphonso Davies. Kaga wannan Alphonso Davies ɗin zai wuya idan bai je Madrid ba, dan na ga Vinicius Junior yana wani abubuwa tare da shi, suna ɗaukan hotuna, suna yawo tare idan an ɗan samu hutu da sauransu. Duk siyasa ne. Mun sani a yana aikin jami'i ne wa Real Madrid, nan da wani ɗan lokaci kawai zaka ji Madrid ta biya kuɗin sa ta ɗauke shi. Kuma billahi lazi idan suka haɗa Alphonso Davies da Vinicius Junior a wuri ɗaya, in Vinicius ya kwantar da hankalinsa ya daina wannan hayanin ya tsaya ya ƙwallo kamar yadda a karawansu da Sporting ba, kai akwai matsala gaskiya. Kaga wannan tawagan Madrid din na raba ka, ko da Mbappe ko babu shi akwai matsala. Kawai shine abin da zan iya gaya maka halin yanzu dangane da wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Za mu jira mu ga bayanai da za su fito daga cikin tawagar dangane da dan wasa Alphonso Davies da ƙungiyar ta Real Madrid take shirin ɗauka a halin yanzu. Kazalika ita ma dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona an bayyana cewa a halin yanzu ta kawo ƙarshen yunkuri da take na ganin ta kawo dan wasa Victor Roque a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu. Ka san matsalar rahotanni kenan. Yau za a ce maka wannan, gobe a ce maka wancan. Ina ga a kwanakin baya bayan nan ko a watannin baya bayan nan an ce Deco ya riga da ya tabbatar wa Xavi Hernandez cewa Barcelona za ta kawo wannan dan wasa a watan Janairu. To gashi yanzu kuma an ce sun haƙura. Sai ka ji an jima an ce maka sun haka dai abin, sai dai mu jira kawai mu ga watan Janairun yadda al'amarin zai kasance. Amma duk wannan labari ne kawai na shafin jaridun gulma da muke gani kuma muke ɗaukan wasu suna zuwa su zama gaskiya, wasu kuma kawai dai ana yi ne a wuce su kawai sai a hankali. Dama daɗin abin kenan a daidai wannan lokaci, sai abin da ka gani shine kawai abin da zaka iya faɗa. Mu tsallake bayanai daga Barcelona wanda a halin yanzu kamar dai ba za ta iya kawo ɗan wasa Victor Roque ba a cewar rahotannin da suka fito a halin yanzu. Mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, tunda na ga wani ɗan Chelsea yana korafin cewa ba a kawo bayanai dangane da Chelsea. To mai horaswa Mauricio Pochettino na ƙungiyar ta Chelsea ya bayyana cewa yana sa ran Daga zaran an da daga hutun wasannin ƙasashe, karawar Chelsea da Newcastle United, dan wasa Christopher Nkunku zai kasance a shirye domin tunkarin wannan wasa. Christopher Nkunku, kamar yadda ka sani, har yanzu bai taka wasa a hukumance a gasar ajin Premier wa Chelsea ba saboda raunuka da yake fama da shi. Amma dai da alama abin ya zo ƙarshe, duba da cewar ƙungiyar ta Chelsea tana sa ran daga zaran an da daga hutun wasannin ƙasashe, Nkunku zai kaɗe takalmansa ya shiga cikin togar ƙungiyar ta Chelsea ya fara murza lida. Kazalika shi ma dan wasa Romeo Lavia, a cewar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Chelsea Mauricio Pochettino, zai kasance a shirye domin tunkarin wasanni nan ba da jima'a ba. Dan wasa Kevin De Bruyne shi ma na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, Pep Guardiola ya bayyana cewar bai kammala murmurewa ba, amma yana sa ran nan ba da jima ba dan wasan zai kasance a matakin da ƙungiyar ta Manchester City take bukatansa domin ya dawo ya ci gaba da murza mata leda. Pep dai ya bayyana cewar ƙungiyar ta Manchester City ba za ta matsawa Kevin De Bruyne lamba ba, za ta ƙyale shi ya huta domin ganin cewar ya dawo akan lokacin da ya dace ya zo kuma ya murza mata wasa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kazalika a filin wasa na Old Trafford, Manchester United an bayyana cewar ƙungiyar tana kallon dan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fluminense na ƙasar Brazil Andre, wanda ake ganin shine dan wasan da zai maye gurbin Casemiro a cikin togar Manchester United. An bayyana cewar zawarcin da kungiyoyi daga yankin ƙasar Saudi Arabia suke yi na ɗaukan dan wasa Casemiro shine sanya Erik ten Hag ya fara kallon Andre na ƙasar Brazil din domin ya dangana ƙungiyar ya cike wannan gurbi da Casemiro yake shirin bari a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. A daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.